Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa wannan shirin namu mai albarka.
To, barka da zuwa, ni ma ina maka fatan alkhairi.
Na ina godiya. Ɗan Yarbawa.
Na.
Menene asalin wannan suna na Ɗan Yarbawa? Menene lakabinsa?
Asalin sunan Ɗan Yarbawa ko kuma shi asalin Ɗan Yarbawan, sunan Ɗan Yarbawan?
Asalin Ɗan Yarbawa.
Asalin Ɗan Yarbawa sunansa?
Na'am.
Asalin sunana Alkasim ne.
Na'am.
Alkasim, Amir Alkasim.
Na'am.
So kuma sai daga baya sunana ya kuma juya ya koma Ɗan Yarbawa. Shi Ɗan Yarbawa daga baya ne aka ƙirƙire shi. Ba wai suna bane wanda aka samu a gidanmu ko wanda na tashi da shi. So suna ne wanda daga baya ya bi ni.
To amma akwai wani sila ne da yasa sunan ya bi ka, ko kuma haka kawai ka tashi ka ji mutane na kiranka da suna?
Eh, to gaskiya sunan ya samu sila ne. Ka san komai na rayuwa yana da sila. Ko silar kawo mu duniyan nan akwai dalili. Mun zo mu yi bauta ne da sauransu. So silar Ɗan Yarbawa, ni da content ɗin da nake yi na Hausa ne. Ka gane? Sai muka zauna, abokanai na muka zauna da su, sai suke bani shawara, suke cewa kana yin comedy ka suna yin kyau. So amma the problem is that abin da kake yi already wasu suna yin irin shi. Kuma they are sun riga da sun zama professional. Dan ko a wannan lokacin akwai da yawan da nake kallon su a matsayin madubi na. Ka fahimce ni? Sai suke bani shawara, suka ce amma ka kawo wani sabon abu mana wanda mutane za su so. Su kuma a wannan lokacin sai na tsaya ne kulle kai na ɗaki ne ta tunani, ne ta tunani, menene zan kawo ne wanda sabo ne wanda ba a yi shi ba. Na yi tunani, na yi tunani, na yi tunani, sai can irin washe gari da asuba haka, ka san a irin wannan lokacin duk wani abu da za ka yi, in dai irin wannan lokacin ne, za ka samu natsuwa da kwanciyar hankali. Don ko sallah da kake, sallah asuba ita ce wadda ka fahimta a natse, saboda baka da wa'insu pressure da wani abu da ka tashi da shi ya ko kuma yawwa ka tashi fresh ne. So sai tunanin ya zo min, ah, akwai like irin Yarbawa a gidanmu haka. So idan irin suna magana da Hausa, irin ba sa yi da daidai irin, ka gane?
Yes.
So ni kuma wannan abin sai ya dinga irin bani dariya ma, dariya ma ni lokacin yake bani. In ce ka ga mutum yana Hausa amma ba daidai ba, can you imagine? Irin ina mamakin nan. So sai kaga ina irin cikin abokanai na ina irin kwatanta abin da suke yi haka. Kawai sai abin ya zo ma, a to tunda wannan sabgan, me zai hana in gwada ta in gani? Ka fahimce ni?
Na'am.
To kawai kwatsam irin na zo Kano haka, akwai abokanai na da muke ɗan yi da su. Sai suka ga na ce ga wani content ina so in fara saboda Ɗan Yarbawa. Suka ce, ah, abin yayi kaza da kaza. So akwai wani aboki na Shams Tigo, dama a lokacin shine abokin aiki na ma kafin ma mu zo mu haɗu da Kamar kenan. Da shi muke yi, yawwa, marigayi, yawwa, da shi muke abubuwa, yake nuna min wa'insu abubuwa har na zo na ɗan yi ƙwari. Abin Hausan ya ɗan fara, mutane, ina yin bidiyon farko na ga mutane, wow, an fara kai wannan abu yayi, eh, na ce kai haka abin yake, na ce a to bara ka gani. Kawai muka ci gaba. So a haka a haka, da akwai wani suna da ake kira min Mash Guy. So sai da na fara role ɗin na irin Ɗan Yarbawa, so sai kuma abin mutane Ɗan Yarbawa, Ɗan Yarbawa, har sunan na wani asali ma Ɗan Yarbawa ya riga da ya danne shi. Na yanzu ko a gidanmu ana kira na Ɗan Yarbawa.
Masha Allah.
Ka ji yanda asalin sunan Ɗan Yarbawa aka same shi.
Kwanakin baya akwai wani bidiyo da ya yi ta trending naka akan sace ɗalibai matan Kebbi, wanda mutane da dama a social media sun ta yin maganganu. To kwatsam sai aka ga wani bidiyo naka wanda ya ɗau hankalin social media, wanda har ka fito kana cewa ɗau hukunci akan waɗannan ɓarayi, tabbas Arewa ba za ta yarda da wannan zaluncin da ake yi ba. Bidiyon naka ya je viral sosai, wanda har daga cikin wani ɗan fashin ya yi bidiyo ya yi raddi a kanka. Shin me yasa kai wannan bidiyon? Kuma da ka ga ɗan fashin nan ya yi wannan bidiyon, ya yi tagging ɗinka, me ka ji a ranka a lokacin?
Eh, to gaskiya ni in dai ma mutum ya san ni, yana yawan bibiya na, so ya san cewa gaskiya Arewa, kaf Arewa, I'm sorry to say, ba wai na yi magana da cin fuska ba ne. A content creators na Arewa ba wa'inda suka fara gwagwarmaya ta social media kamar mu. Saboda kusan mu da ma gwagwarmaya muka fara. Amma ka san wa'inda kake ma abubuwan, kowa da kalar yanda yake ɗaukan abin nan, Abin da kake yi. So mu muna yin wannan content ɗin ne wanda zaka ga a kume bakin magana, wanda da ni da marigayi zaka ga mu je nan mu yi faɗi gaskiya, irin ga abin da ƙasa take ciki, ko mu je mu samu mai kuɗi mu faɗa mai, ko irin ka gane irin wanda dai kana gani zai tsargu, ya san halinsa ne, ya biyo mu, ni in gudu, a kama Kamal a doke shi, ko a yi masa wani abu, ko a jijji mai ciwo.
Na gane.
Mun yi wannan abin kusan in sai da muka yi kusan episode 13 episode. So after then, ko da lokacin da marigayi ya rasu, daga baya in dai zan ga an yi wani abu gaskiya wanda zan ga an danna haƙƙin talaka, ko kuma wanda zan ga an raina ma talaka wayo, to gaskiya ina ƙoƙari, alhamdulillah, ina magana, kuma maganan yana tafiya sosai. So sakamakon abin da ya sa wannan ya fi jan hankali, duk bidiyoyin da nake ban taɓa irin jin zafin akan abin da aka yi ba irin wannan.
abin da kake
Saboda ban manta, na dawo daga wurin aiki irin ga kusan 12, sai na zo na hau online. Ina hau online na dinga ganin abin yana ta trending, ga abin da ya faru yau, an sace mata kaza da kaza. Sai ce wannan abin yaushe za a daina ne? Sai ce insha Allah gobe da safe zan yi bidiyo akan abin. So irin na kwanta haka, da na fara bacci sai in farka, kawai abin yana raina kawai ni buƙata na in yi bidiyon nan kawai in ji hankali na ya kwanta. Wallahi cikin dare mata na ta tashi ta ce wannan bidiyon ba zai, wannan tunanin ba zai iya barin ka kai bacci ba, ka tashi in sa ma light, in riƙe ma kai bidiyon, alabashi da safe sai kai posting. Sai ce kai, na ji daɗi. Ce to shikenan, yi min haka. Na tashi ne bidiyo na, na gama ne komai, na editing cikin daren, kawai na aje bidiyon standby, na ce safiya na yi zan posta shi. So da safe na yi ina posta bidiyon, bidiyo ina ga kusan a awa 1 ma ya je 100,000, a awa 1 ya je views 100,000. Zuwa da daddare kawai sai yan Alhaji ya kira ni, wanda yake content na karatu. "Dan Yarbawa, ka san me yake faruwa?" Ce a WhatsApp zan tura ma wani link, ina so ka je ka duba ka gani. Sai ce to me wannan? Ina ta dai contemplating dai, dole akwai wani abu important tunda ya man irin kiran nan. Ina shiga, ina clicking, ka san kafin kai clicking din bidiyo zaka ga mutum kanshi da dada, zaka iya ganin wannan. Ina ganin bidiyon ce wannan ai kamar dan ta'adda ne ko wani abun aka ƙara yi. Ina yin click yana kan TikTok, kawai na ga, kawai na ji magana na kamar duetting, yayi duetting, yana sauraron ni, kawai na ji gaba na ya faɗi. A ce a'a, kidnappers kuma yau kuma ni zai kafe for what? To ni shi na ma bidiyo, ni bidiyo na da na yi shi, na yi shi generally, ban kira sunan kowa ba, ban kira in ce wani kaza ba, amma idan har kana aikata abin zaka ji kamar da kai nake yi. In dai kana aikata abin, kawai zaka ji already wannan da ni yake wannan bidiyon.
Mutum zai tsaya.
Yauwa, to da na yi bidiyon sai shi gayin sai ya tsargu, sai ya ji ba daɗi akan na yi bidiyo na faɗi gaskiya. Shi yaron ba, kawai sai ya kafa bidiyo, wai ɗan Yarbawa, na ji abin da kaka faɗa, to amma ka gane cewa wannan faɗan ba na Yarbawa ba ne, wannan faɗan ya fi ƙarfin Yarbawa, don haka ka jaye jikinka. To da ya faɗi wannan maganan kuma sai na ji wannan tsoron da na fara ji a farko sai ya fita, ya ma fita gaba ɗaya.
Ya fara Ya fita.
Sai na ji wannan kawai yaron nan ma ya ma raina min hankali. Yaron nan ina ya samu privilege ɗin da har zai kafe mutum saboda ya faɗi gaskiya, wai ya mai gargaɗi, wai ya daina sa baki?
Akan sha'ani.
Shi baya tunanin ni ɗan Najeriya ne, baya tunanin wa'innan mutanen da ake kashewa akwai ƴan uwana a ciki, baya tunanin akwai ahalina. Shi karan kanshi da yake wannan maganan, da za a kama wani nashi ya ji irin abin da muka ji, zai iya aikata abin da ya fi yi. Ni magana ne cikin zafi, amma shi zai iya aikata abin da ya fi wannan.
Sosai.
So jini ba jini jini ne, ko jinin waye. Wannan ƙasar da muke ciki ba wanda ya tsira, musulmi bai tsira ba, kirista bai tsira ba, wanda baya addini ma bai tsira ba.
Kowa.
Mutanen nan idan sun tashi kisa, kowa kashewa suke yi, ba sa bambance kai wani kabila ne, kai wani yare ne, kai musulmi ne, kai kristan ne. Yanzu in bandit zai kashe ka, ya tambaye ka kai wani dan wani kabila ne?
Ina.
Taro fa suke zuwa fa su yi kan mai uwa da bayi, su buɗe wuta ko su wulla bam. Da yara su bambance kirista, su bambance musulmi, tsakani da Allah?
Gaskiya.
Har in za a faɗi gaskiya.
Babu ma.
Kuma kashi ta'addancin nan da ake a arewacin Najeriya, na rantse ma da girman Allah, 70% musulmai ake kashewa. Ban ce ba a kashe Christian ba, amma 70% dai musulmai ake kashewa. So dole ya mun haɗa kai, mun haɗa gwiwa, Mun haɗa kanmu, sannan za mu iya tsaye da wannan ta'addanci. So ka ji dalilin da ya sa ni wannan bidiyon, saboda na ji zafin abu. Kuma ba wai shi kaɗai ba ne bidiyo na na farko. In kana shiga page ɗina za ka gani, ko wani aka cuta a social media, naga an cuce shi, zan iya fitowa in yi magana. Ko wani abu ya faru a Kannywood ko a TikTok mutanen mu, saboda kawai abin da na yarda da shi, wannan matsayin da Allah ya baka ba, ya baka ne fa. Duk wani abu daga Allah ya baka akwai dalili, akwai wani abu da ake so ka yi da wannan matsayin da Allah ya baka. Idan kuɗi ne, idan ɗaukaka ne, idan malinta ne, kai idan ɗan iska ma ka zama, za ka iya amfani da wannan abin kai abin alkhairi.
Tabbas, kowace dama tana da
Kowace dama za ka iya amfani da kai abin alkhairi. So sai na ga Allah ya ban mutane da masoya, so wace dama zan yi in yi abin da ko da a ce bayan bani, wannan abin history ne kuma zai taimake ka, sannan kuma a wurin Allah ma za ka samu lada. So shi yasa zaka gani ba wai iya comedy kawai nake yi ba. Idan na ga an yi wani abu, zan iya fitowa in yi magana, saboda rayuwar nan haka take, wata rana mu ne, wata rana ba mu ba ne. Ka ji dalili.
Na fuskance ka tun a lokacin baya tare da marigayi Kamal, kun fuskanci ƙalubale ire-iren waɗannan, wanda har yanzu gashi babu Kamal, amma dai ba a daina tafiyar ba.
Gaskiya ne.
Kwanakin baya mun san Ɗan Yarbawa a TikTok. Kwatsam sai muka ga Ɗan Yarbawa ya koma harkar fim. Menene dalili?
Eh to, na san ita rayuwar nan abu ce, rayuwa ce wanda nan za ka yi ta tana da tsayi. Sannan kuma kana so a ce rayuwar da kake yi ka ƙara buɗa ta, ka ƙara expanding. Kamar yanzu kana da wannan shagon na aski, amma for your ambition, ai kana son shagon nan ya ci gaba, ya zama shine a Lagos, shine a Kaduna, shine a America ma. Kana da wannan burin ka ƙara buɗe ƙwaƙwalwanka. Kuma misali idan ka buɗe shago a nan, ai maybe ɗan unguwarku ne suke yi, maybe kuma ƙila Hausawanka ne. So amma ka buɗe America fa, ai can wani ma baya jin Hausa, kawai dai yaren askin shi ake so. So shi yasa kaga na shiga harkar fim, duk da tun tala-tala ma ni yan fim mutane na ne, tun lokacin da TikTok ɗin ma ana yin sa amma ba kowa ke yi ba. Tun a lokacin ina harkar fim gaskiya. Muna shiga harkar fim, ana ɗan sassa mu suna kaza da waye da sauransu, because unguwar da nake yawancin su da yan fim ne. So a haka haka da na taso ina comedy, sai na ga to ya kamata a ce na yi ƙara expanding ɗin brain ɗina, ko kuma shi comedy ya kasance akwai wani abu bayan shi, wanda ko da a ce misali wata rana, duk abin da kaga akwai shi, akwai ranar da Allah zai ɗauke shi. So ko da a ce babu wannan, akwai wannan, ko babu wancan, akwai wancan. Ana so a rayuwa in kana yin abu, to tunanin ka ya dinga ƙara ƙaruwa, to sai ga alhamdulillah kana samun abubuwa daban-daban.
Ɗan Yarbawa, menene bambancin ka da sauran 'yan TikTok?
Wannan kar ka sa 'yan TikTok su fara gabe ni ba. A gaskiya ni ba ni da wani bambanci. So ko da akwai bambancin ma, ba na ce ma ba, because ni ɗan TikTok ne. Akwai wanda da yawa sun fi ni followers a TikTok, akwai da yawa sun fi ni suna a TikTok. So ita TikTok kamar makaranta ce babba. Yau idan kana da wannan matsayin, za ka samu mai irin matsayinka, ko ku zo kan kankat, ko ka ɗan wuce shi, ko ya wuce ka, ko a samu wanda ya fi ka, kai ma ka wuce wani. So kaga ita rayuwar haka take. Na fi wasu, wasu sun fi ni.
Na gane.
A TikTok ba, na fi wasu, wasu sun fi ni.
Na gane.
Yawwa.
Daga ina kake samun idea yin content ɗinka? Misali, kana rubuta script ne na kafin ka ɗau bidiyo, ko kuma kawai da ka ji idea ta zo ma ta yin content kuke zuwa ku ɗauka, ko sai ka rubuta ta a rubuce kafin ka ɗauka?
So ita shi content yana da wani abu guda ɗaya. Za ka iya rubuta shi ma, sai ka zo shooting ɗin ka canja shi. So idea ta kuma tana zuwa wuri daban-daban ne. A wuri na farko, idan ka zauna wuri mai shiru, ba hayaniya, za ka abubuwa da yawa za su zo ma. Wuri na biyu ma, inda kake da hayaniyan, society ɗin mutanen, activities ɗin da suke yi a cikinsu, za ka iya creating comedy. Sannan akwai wani abu da muke yi, like in kana son yanzu kamar zan iya ganin wancan abun, sai in kai wancan abun zai kyau da comedy kaza, to ya za a yi na ajiye shi ne saving ɗin shi kan manta? Sai in ɗan ɗauko waya na, akwai voice, sai in ɗan yi voice, zan iya comedy akan kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, akan kaza abin da zai faru, sai in yi saving.
So dai ranar da ta tashi, na zo na kunna, na ji main point ɗin dalilin da zan yi comedy. So idan na zo zan yi shooting, zan iya, idan na ji, sai in creating daidai da wannan labarin, ko abin da ya ɗara shi, ko in ƙara wa'insu abubuwan, ko wa'insu abubuwan su ƙaru akan wannan abu na ɗin. So suna da yawa yadda zan iya zuwa ma ban da idea, in zo guri kawai da na kalli activism, na kalle ka, na kalle ka, na kalle ka, na kalle ku, na kalli kaina, kawai sai in ga abu zai bada light kaza, sai a rubuta shi. Ko kuma wani lokacin zaka iya tsayawa comedy, in kana son shi ya kasance maganan da za a yi duk su kasance ba bambanci, za ka maimaita su direct. In na zo zan yi CU, zan yi wide, zan yi close, zan yi waye, ita listening, to zan iya rubuta shi wannan, ka gane? Wanda idan na zo, in za ka bani amsa, ga abin da za ka ce, in zan baka, ga wannan zan ci.
Na gane. A TikTok, wani creators ne ka fi girmamawa?
A TikTok? Ai ba ma a TikTok ba, gaba ɗaya kaf harkan entertainment, wanda zan ce mana fi girmama shi, kuma shine role model ɗina, kuma shine madubin da na kalla na ji ina son comedy, kamar Bushkido.
Bushkido.
Bushkido. Because Bushkido da kake gani, wa'insu ne wanda suke tasowa yanzu, maybe ba za san Bushkido ba, amma Bushkido a arewa dai ni shi kaɗai na sani wanda ya fara yin comedy, wanda ya fara comedy tun daga second 15. A second 15 zai ma comedy, sannan ya fitar ma da ma'anan shi.
A sakon sha biyar.
A second 15, lokacin Instagram ba, lokacin ba ma TikTok, sai YouTube, sai Instagram. Lokacin wallahi a second 15 zai ma bidiyo, ya fitar ma da ma'anarsa, kuma ka fahimta. So shi nake kallo, nake jin daɗi. So ina mamaki yadda 'yan arewan mu ma suke manta legend kamar manyan gwarazai. Kaga Madagwal legend ne, Bushkido legend ne, Mazaje legend ne, Ayatollah Tage. Kaga hudun nan a arewa dai su ne madubin kowa.
In dai yan TikTok.
In ma dai harkan skit ne, comedy ne, su ne legend.
Na.
Amma yanzu idan ka duba, ba kowa ke girmama su ba. Za ka iya bidiyo kaga ana musu comment, ana harassing ɗinsu ma, maybe a kai fa mun dai da fa da ne kai bara uba, yanzu ba kai ake yi ba, yanzu waye waye.
Ba kai
No ba ba.
Amma me ya jawo haka?
Legend legend ne, saboda da maybe ba su fito da wannan ba, wa'inda suke yanzu din ba, da ba lallai wasu su fara ba. Dan ko ni a wani lokacin da a ce irin bana yawan kallon su, ba lallai na ji sha'awan fara comedy ba. So ya kamata a ce muna respecting din like wa'inda suka ba mu da gudunmawa a harka, ko waka, ko fim, ko comedy, ko TikTok, ko wani abu. Inda aka ce wani ya riga ka farawa, ya aje wani record, to dole ya kamata a ce ka girmama shi, ko da ka zo ka fi shi followers, ka fi su kuɗi, ka fi su waye, amma ka gane cewa wannan kafin kai fa shi fa yayi, kuma ya zama gwarzo. So kaji.
Ɗan Yarbawa, me ya ji hankalinka ka koma yin comedy da kakin sojoji?
Ito idan ka lura, kakin sojoji, ila maybe yawanci waɗansu, ka san ba kowa ke harkan YouTube ba da Instagram. Amma kakin sojoji mun daɗe fa muna yin bidiyo da kakin sojoji. So amma like ka san akwai abin da aka ɗauke shi content wanda za ka tafi da shi, ya tafi da kakin sojoji. So mu kuma like lokacin in muna buƙatar kakin sojoji, za mu yi amfani da kakin soja. Muna buƙatar kayan 'yan sanda, za mu yi amfani da kayan 'yan sanda. Duk wani abu da muke buƙata za mu iya yi. In ka lura kuma, ko yanzu da kaga ina content na kakin sojoji, ba wai gabaki ɗaya content ina fa na koma na kakin sojoji ba. Idan ya zo wanda zan sa kakin sojoji, za ka iya gani na da kakin sojoji ne. Yanzu za ka iya duba TikTok gaba ɗaya, za ka iya cewa ba za ka ga wani content wanda guda ɗaya kawai shi nake yi ba. Za ka iya gani na a wancan content ɗin, ka gani a wancan, ka gani a wancan. So kuma ita rayuwa ana so ka dinga ƙara buɗaɗa tunaninka. Yau idan wani abu ya zo sabo, kaga mutane suna son shi, so as in yanda kake content creator, ya kamata kai ma masoyanka ka zamanar da su ta wannan fannin.
Na fahimce ka.
Yawwa.
Kana tafiya da zamani, abin da shi ke a lokacin.
Yawwa. Abin da yake trending, yawwa. So yake amfani da shi.
Da shi kake
Kar ka ta amfani da abin da ya wuce baya baya baya, wanda kuma mutane sun riga da sun wuce wannan lokacin. Ga wani abu wanda yake yayi, mutane suna son shi, so ya kamata kai ma sai ka shiga. Kace in ka zo gari kaga ana sa bindi, kai ma ka makala, ka tafi da zamanin.
Na gane. Tabbas.
To ka ji dalili yasa.
Shin a takaice, in 30 second, Na san mai sauraro tun da muka fara bai ji kai wannan muryar na ɗan Yarbawa ba. Ko za ka iya ɗan yin magana da yaren nan naku na Yarbawa?
To ai bari a gaya miki wani abu guda ɗaya. Sai wannan yare na Yorubawa da kike gani. Ai masoyanmu ko muna besi zai zo ya tashe mu ya sai mu musu yaren Yorubawa. Za mu yi misi. Saboda abun da masoyanmu suke so, ita ne muna so. So don haka zai yi amfani da wannan dama. Masoyanmu da kuke kallon mu, ku yi wannan channel GDC Hausa, ku je ku mata subscribe, ku danna mata ƙararrawa domin samun interview da abubuwa na nishaɗi kala-kala. Kuma sannan muna muku barka da shigowa sabuwar shekara. Allah ya sa wannan shekara ya zama mana mai alkhairi, mai amfani. Idan kana wani abu mara kyau, ya sa ka shiru. Amin ya rabbi.
Mun gode sosai. Duka masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da shahararren ɗan TikTok ɗin nan da kuma tarin followers, wato wanda kuka fi sani da ɗan Yarbawa. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share, har da masoyan ɗan Yarbawa kamar yadda kuka ji ya faɗi.
Sannan ku danna ƙararrawa ya ce kulin kulin kwan kwan. Yawwa.